To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawo muku na mako a wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 4 ga watan 1 shekara ta 2023. Mun sake dawowa domin kawo sako ga Autan Mamman da kuma sharhi akan al'amuran da ya faru a makon da ya gabata. A wannan rana muna tare da Musbahu Kano a hannun dama na, kuma a hannun haguna kai, afwan, a hannun haguna kuma muna tare da Autan Mamman. Da shi za mu tattauna wannan fage a wannan rana da kuma ba shi saƙonni da masoya suka aiko a wannan lokaci. Akwai masoya da yawa, Musbahu, wanda masoyanmu ne. Ka san mu ko masoyan ɗan damba ne, to mu masoyanmu ne.
Gaskiya ne.
Musbahu, ko ɗan damba kake so, to kaman kana son mu ne.
Gaskiya.
Dan ba nan sanadiyan mu din ba, kila ba za ka san shi ɗan damban ba, har mu ma ka aiko mana saƙon mu bashi.
Gaskiya ne.
Kuma wannan amana ce ake bamu mu zo mu isar ga ita ga waɗanda aka bawa, aka ce mu kawo amana din. To masu kallo, idan kuka bibiye mu, kuka bi mu wannan shiri har ƙarshen sa wanda muke kawo muku a duk ranar Alhamis, muna kawo muku abin da ya faru a mako, a kyauta ce aka aiko dan dambe ko kuma wani abin al'ajabi ne aka yi, da dai sharhi akan al'amura na wasannin gargajiya gaba ɗaya. To Malam Musbahu, akwai saƙonni wanda kafin mu shiga shirin ka'in da na'in, za mu fara da saƙon da aka masoya suka aiko da shi, wanda da mun wa masoya alkawari sai sati ne, sai ranar Alhamis ne za mu zo mu yi review. Wato in muka ce review, kamar mu gabatar, mu dawo da abu baya, abubuwan da ko da an yi shi ya wuce, to za mu dan dawo da shi baya saboda mu ƙara ga mutane cewa to ga saƙon da aka aikowa ne, ga saƙon da aka aikowa ne, kuma mu ba da ba a lokacin, za mu zo mu ba da shi a lokacin, kuma faɗi wanda ya ba da da masoyin da ya ba da da kuma wani ƙasa kake, za mu faɗi abin da ka ba masoyinka. To ni musu ba zan baka ɗan lokaci kamar sai ka ɗan yi ɗan sharhi kaɗan kafin in gabatar da ni al'amuran da suke waje na ko.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu dai, kamar yadda kuka ji muka yi muku alƙawari cewa duk sati za mu dinga ƙoƙari muna ɗan kawo muku wannan program wanda muka ɗauka in Allah ya yarda, da kuma saƙonni da mutane wanda suke ɗan babbawa 'yan dambe a cikin wannan sati, da kuma abubuwa masu ɗan nishaɗantarwa da abubuwa na abin dariya wanda a cikin wannan sati muka yi alƙawari cewa za mu zo mu bayar. To a wannan lokaci yanzu, kamar yadda kuke kallon mu da mu da tare da Autan Mamman, akwai 'yan saƙonni wanda suka biyo ta hannu, wanda ina ji da yawa za ku ga an babba wasu nasu, wanda Autan Mamman ne ba a bashi ba. A yanzu za mu ba wa Autan Mamman wannan ɗan saƙonni da bayan Allah suka turo a wannan lokaci.
Haka ne. To Malam Musbahu, kafin wannan ma na san a wannan shiri na wannan mako kowa dai ya gan mu tare da Autan Mamman, kuma da shi za mu dan gabatar da wannan shiri bayan mun mika masa wannan kyaututtuka da masoya suka aiko masa, wanda masoyansa ne daga sassa daban-daban. Kafin masoya da yawa ma suna gaya mana cewa kafin ajan ya zo, in Allah da kamar yadda aka yi Autan Mamman alƙawari za a gabatar masa da karramawa a wannan gidan damben Idris Ɓanɓarewa, sun ce za su turo da manya-manyan saƙuna. To masu kallo, za ku biyo ma wannan shiri har ƙarshe domin ku ji irin yadda za mu gabatar da shirin da kuma wannan sako da muka bi za mu miƙa wa Autan Mamman. To masu ba in fara da na wajena ne?
Ka fara da na wajenka, sai ni ma in karanto a taƙaice, mu dan karanto abin da wayanda suke a ƙasa wanda za a ba wa Autan.
To Malam Musbahu, tun da yake damu a sati sati ne muke gabatar da shirin nan namu, za mu karanto saƙon wanda muka ba da ne, wanda mun riga mun ba da shi, amma mu dan yi review ɗinsa, ko kuma dai mu fara na Autan Mamman?
Eh, yanzu abin da za mu yi, mu fara sallama mu ba Autan Mamman kuɗin sa ya fara dafewa a hannu.
Gaskiya.
Idan ya dafe sa a hannu, muna nan dai sai kuma mu dan yau review ɗin wayanda suka dan babbayar daga farko, sai mu faɗe su ga baki ɗaya, kuma sai mu abin da ya kamata sai mu tashi mu ma mu abin nan.
Haka ne. To Malam Musbahu, a ta ɓangare na farko dai akwai wani bawan Allah masoyin shi Autan Mamman ɗin da kuma wasu 'yan damban dai, ya aiko da naira 5,000, ya ce sunansa Ada'u Kwaro, ɗan Nijar, mazaunin Libya. Ada'u Kwaro, ɗan Nijar mazaunin Libya, shine ya aiko da naira 5,000, ya ce Autan Mamman a bashi 2,000, Bahagon Autan Mamman naira 1,000, Ɗan Yalan Tula naira 1,000, ni kai na ɗauki naira 1,000. Shine Ada'u Kwaro, ɗan Nijar ne, ɗan asalin ƙasar Nijar ne, amma mazaunin Libya ne yanzu haka. To Ada'u Kwaro ya ce a ba ɗan wannan Autan Mamman naira 2,000. Bari an fara bashi ta wannan shi Ada'u Kwaro.
Dan asalin ƙasar Nijar mazaunin Libya. Ga saƙon Adawu Ƙwaro, autan Mamman, dan asalin ƙasar Nijar mazaunin Libya, ga shi dafe na Adawu Ƙwaro.
A dafe su.
Adawu Ƙwaro, ga saƙonka ya isa wajen autan Mamman kamar yadda ka aiko ni ka ce in bawa autan Mamman. To gashi nan na bashi. Adawu Ƙwaro, saƙonka ya isa wajen autan Mamman. Sai Alfa, Abubakar Alfa mai Fabcon. Ina ga wannan wani kamfanin ila harkar waya ne a san Nijar ko? Abubakar Alfa mai Fabcon, birnin Kebbi, sabuwar kasuwa. Shi ne ya aiko da naira 3,000. Ya aiko da naira, a sorry, ya aiko da naira 3,000, haka ne.
Ko sai mun soma gilas ne?
A'a. Ka san idan Kwamfuta ya fara taɓa idan ne.
Muhammad, na ga ya fara tafiya. Idan ya fara
Haka ne, 3,000 ya aiko da shi. Ya ce a bawa autan Mamman naira 2,000. Kana ji na ko? Ya ce Ramadan Garba Ramadan a bashi 500. Ni in ɗauki 500. Kaga ya zama 3,000 kenan ai.
Haka ne.
To ga shi nan shi ma Abubakar Alfa mai Fabcom, birnin Kebbi, sabuwar kasuwa. Sabuwar kasuwa, ga saƙon nan shi ma zai isa ga autan Mamman kamar yadda ka umarce ni in bashi.
Wannan fa in suka fara ruwata.
Yawwa, shi ma Abubakar Alfa shi ma ga sakonsa a auta kamar yadda ka umarce ni. Abubakar mai Fabcom, shi ma ga sakonka ya zo wajensa. Yauwa, Musbahu, ta ɓangare na saura kuma wani ana ce masa Bala Ibrahim, dan Kano ne shi, mazaunin Imo, Iware. Kana ji na ko?
Na'am.
Bala Ibrahim dan Kano ne shi, mazaunin Imo, Iware. Ya ce ya aiko da naira 10,000. Ya ce a bawa autan Mamman naira 8,000, ni in ɗauki naira 2,000. Kaga 10,000 ta cika kenan ko? Eh, to Bala Ibrahim, kai ma ba za mu je da nisa ba. Saƙonka ga saƙonka. Sun ware ne.
Sai mun soma gilas na gaya ma.
A'a, ai an so gilas ba. Warewa suka yi, na sa su daban ne suka.
To duka ai kuɗi kuɗi ne dai, sai mun soma gilas. A idan ya fara zama.
Haka ne, yau Ga sunan su ma na ware su gefe ne.
San ya ce kyamara ta fara.
Eh, kyamara ta fara taɓa
To Malam Bala Ibrahim, dan asalin jihar Kano amma mazaunin Imo Iware, ga saƙonka shi ma ya iso ga autan Mamman kamar yadda ka umarce ni in ka masa, amana ce kuma gashi autan Mamman, gashi saƙon Bala Ibrahim dan jihar Kano mazaunin Imo Iware, ya baka naira 8,000, ya ce ni in ɗauki naira 2,000. Ga saƙonka nan ya iso gare shi. To Musubawu, saura ta ɓangare na kuma saura wani ana kiransa yauwa, gashi nan shi ma wani ana kiransa Yahaya Mai Wayo.
To Mai wayo ne, Mai wayo ne ko?
Da turanci ya rubuta. Da turanci ya rubuta, amma mai wayo ake kiransa.
To lallai fa.
Yahaya Mai Wayo.
Sa'a kaɗai baka dan bai haya mai wayo da za
Da kaga wayo, ya gane. Ya ce ya aiko da naira dubu, gashi nan shi ma. Jama'a ku gafarce ni dai saboda yanayin
Ido ya tsufa.
Ba matsala.
Shekaru sun ja. Ba
Yawwa, shi ma naira 5,000 ya aiko da shi. Haka ne, naira 5,000 ya aiko da shi. Ya ce a sorry, naira 6,000 ya aiko da shi kai. Ya ce shi Yahaya Mai Wayo, ya ce Sheka, Yahaya Mai Wayo, Sheka, Kano. Ka san Sheka ai?
Ɗan sheka ne na.
Ya ce a ba autan Mamman naira 5,000. Ya ba a ba autan Mamman naira 5,000, ni in ɗauki naira 1,000. Gashi nan Yahaya Mai Wayo Sheka da ke jihar Kano, ga saƙonka shi ma kamar yadda ka umarce ni a ba autan Mamman. Gashi nan shi ma ya iso gare shi. Gashi nan ko haka ne, ina jin ga saƙonka nan ya iso gare shi. To bara mu gani ta ɓangare na dai shi.
Za fa su iya faɗa ruwa fa ta.
Shi Alhaji Yahaya, Malam Yahaya Mai Wayo, Kleba Mai Wayo kenan, da ke jihar Kano Sheka, Ga saƙon nan ya iso wajen Autan Mamman kamar yadda ka umarce ni ka turo da naira 5,000 ta akawun ɗina ka ce a ba Autan Mamman. To ga saƙon nan shi ma ya iso gare shi. Sai wani bara mu gani shi kuma wannan wane ne? Sirajo Dan Maradi. Sirajo Dan Maradi mazaunin, Sirajo Dan Maradi mazaunin Konni da ke jihar Nijar. Shi kuma ya aiko da naira, Sirajo Dan Maradi mazaunin yawa, shi 3,000 ya aiko da ita. Sirajo Dan Maradi mazaunin Konni, a sorry, shi ma 5,000 ne. Ya ce Bahagon Autan Mamman naira 3,000, ni in ɗauki naira 1,000, autan Mai Takwasara, yaron nan kenan da muka ɗan yi magana a kansa. Ya ce a ba
Shi ma dai yana ɓangaren Autan Mamman ɗin ne da shi a ciki?
Ba da shi ba ne.
To ai sai mu tsallake don mu yi musu.
Na ɗauka da na Autan Mamman ɗin ne, shi yasa kaga na karanta shi.
Ok, to ba tunda na bahagonsa ne ko?
To ni Eh, tunda na ni wannan na gama da shi wannan, na ma kira shi na yi masa magana tun jiya. To wannan dai shine ne ta ɓangare na.
To bara a haɗa a bashi wannan a haɗe sai ya yi godiya ga baki
Sai ya godiya ga kan mu haɗa masa aikin da yawa ba, eh, haka Gaskiya ne.
ka haɗa masa aikin da yawa. To alhamdulillah, a gurguje dai Aliyu Mamu muna da masoya kuma da wanda suke kula da yan dambe, kaga kamar su a Alhaji Aliyu Ibrahim Kwaifa, shi ma wanda ya ɗan turo mana da saƙo wanda yake cewa gashi nan hannu ma ya bani 5,000, wanda kai ma a ina ji gurke lagada ne, shi ma ya bashi 5,000. To kai tsaye dai baran tafi ga Autan Mamman a wannan lokaci. Akwai Alhaji Sha'aibu Jidda. Alhaji Sha'aibu Jidda Jamus ne sosai, wanda Alhaji Sha'aibu Jidda ya ce a ba Autan Mamman naira 5,000, wato saboda ƙoƙari da yake yi, ya ce a bashi naira 5,000. Sannan akwai Bello.
Eh, da ka dinga miƙa ne kai in ka miƙa kawai ka huta.
Eh?
In ka miƙa ba sai ka yi na wani sai ka miƙa shi kawai.
To ai ga baki ɗaya ka gansu nan na dunkule.
Ka dunkule su ne?
Eh.
Ai gwamma ka dinga bada wani ga naka ka ya zo.
to Shikenan.
Kamar ya fi kai waye.
To.
Shi yasa ka gani na wawware na.
Ai kai na ga inda kake ta cuku.
Kai kana cewa kai ba Kano ne kuma dai sai an koya maka.
Ai kai ba Kano, to ai ba Kano, ai ka san shi mai gidan duk wani wata jihohi wanda kake tunani ne a haka, shi yasa. Haka kana ne abin da kamar tsofaffi muna so a yi shi na zamani ne, shi yasa.
Yanzu ka kai dalla dalla wani ga saƙonka.
Shi wannan Alhaji Sha'ibu Jidda da ya ce a baka naira 5,000. Riƙe na Alhaji Sha'ibu Jidda wanda ya ce a baka saboda ƙoƙari da kake yi. Sannan akwai kuma
Saƙon Alhaji Sha'ibu Jidda Iso wajen
gashi ya zo. Sannan akwai Bello Kwamfuta. Bello Kwamfuta, kana ji na? Bello Kwamfuta, Aliyu Muhammad Kwamfuta suya.
Ni dai kwamfuta nake so a kamu.
Bello Kwamfuta suya. Mai suya ne, ya ce ka san shi ma, ya ce wata Mamman ya san shi a nan a garin Abuja yake na harkar nama mai Bello Kwamfuta. Ya ce shi ma Bello Kwamfuta saboda ƙoƙarin da wata Mamman yake, ya ce bai da nauyi, ga naira 500 a bawa shi. In ji Bello Kwamfuta, ya ce a ba wata Mamman 500. In ji shi. Gashi nan.
Ga samun Bello Kwamfuta, ga saƙonka ya iso ta hannun Musbahu.
Yawwa, sannan akwai wannan bawan Allah wato wanda yake da suna, ina ji shine Yakubu Abubakar Sadiq Libya mai gari, wanda ake ce masa da mai gari, shine wanda ya turo da naira 20,000 shi ma a wannan yanayi, wanda ya ce a to shi ana tare a bawa Autan Mamman a ciki. Autan Mamman gashi na Bello Yakubu Abubakar Sadiq Libya mai gari.
Nawa ya ce a ba?
Naira 20,000.
20 ɗin ce ko? Ok, na gane.
To me zaka ce wa wayannan bayan
Waɗannan bayan Allah da suka fara da ɓangare na ga sunan irin su Ada'u Ƙwaro, dan asalin ƙasar mazaunin dan asalin ƙasar Nijar mazaunin Libya, da kuma irin su Abubakar Alfa mai popcorn dan birnin Kebbi, da kuma irin su Bala Ibrahim, duka me zaka ce, irin su Yahaya mai wayo, duka me zaka ce musu, da kuma ɓangaren Musu Bawo?
To da fara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ne na ku dai wanda kuka fi sani, Autan Mamman inkiya Masheki. To a game da dai masoya na faɗin duniya gabaki ɗaya ranka ta kaf, ba abin da zan ce sai godiya. Ɓangaren arewatawa daga kudu har Gurmaɗa, Sai godiya. Ina ma kowa godiya. Sannan wayanda suka turo min wannan kyautai, jama'a ku ƙara yi min godiya gare su. Ina godiya, na gode sosai. Ba abin da zan ce da su sai dai godiya. Saboda sun yi min komai, sun gama min komai.
Gaskiya ne.
Tun ina kan damben ma sun yi min. Gashi yanzu ma da ba yi nake ba, ba nausa nake ba, an yi min.
Gaskiya ne.
To ba abin da zan ce sai dai godiya.
Gaskiya ne. To Musbahu, kaji a wata mamma dama haka ake son dan halak, ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
In an bashi sai ya godiya, in ka gode sai ka ga mutum ya ji daɗi.
Gaskiya ne.
Musbahu, sai ka ga mu gobe ya ƙara.
Gaskiya ne.
Shi masoyi baya kaɗan.
Gaskiya ne.
Masoyi ka baka ga wani 500 ma ya kore ta ba?
500 ne.
Ka gani 500.
Bello Suya kwamfuta.
Bello Suya kwamfuta.
Eh, Atoman ya ce Autan Mamman ya san shi har yana zuwa cin nama gurin sa a nan garin Abuja yake.
Allah. A wannan Abuja yake?
Eh.
To.
Bello kwamfuta suya ba.
To kaga shi kaga daidai karfinsa kenan. 500. To kaga ita kyauta ba ta kaɗan ba ta masu kallon mu. Shi wannan bawan Allah Autan Mamman dai kowa ya sani cewa ya yi dambe fiye da duk tunaninka. Kuma ni na so ma in Autan Mamman wani dan batu, wai dukan da kake guda ɗaya tal ba a cinyewa. Auta, me sirrin ne? Yanzu na ga yan damben ba a haka.
A ba.
Yan damben sai su ta nausawa, sai ta nausa, kaga ba zarci.
Ba damban. Wai me yasa ne wai ba damban?
An ka tambaye ni wannan sirrin, Ali, ko in ce musu bawo, zan iya ce maka wannan sirrin ni karan kaina gaskiya ban san ko daga ina ba ne, ba daga gare ni ba ne, daga Ubangiji ne kuma daga ɓangaren mahaifiyata ne.
Gaskiya ne.
Dan ni a harkar dambe na gaskiya tun da nake a harkar dambe na, Allah ma ya san zuciya na, ban taba zuwa gurin boka ko wurin wani dan a neman min wani in buge shi ko dan a min asiri akan wani ba. Gaskiya ni ban taba ba. Baki na in roki in yi sallah in roki Ubangiji na, mahaifiyata na mun addu'a ko da yaushe. Shi yasa za ka ga inda na shiga gidan nan ba ni kawai guri na ayi, ni in dai zan shiga in tuɓe kawai ayi. Amma 'yan damban yanzu musu babu zuciya.
Ni Autan Mamman jiya ma na ji kana ta magana wai cewa in kai ne ɓanɓarewa, idan ƙarfe 4 ta mutum ya wuce ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 ne zama ba zai shiga gidan damban ba.
Ka fito yaƙin. A gaskiya ne. Wannan maganar na hiɗi, kuma ko a gaban shi ɓamɓarewa ko bayan shi zan iya hiɗin wannan magana, ko gaban shi zan hiɗi. A gaskiya 'yan dambe irin abubuwan kamar dai 'yan damben Maraba nan, irin sakin jikin da yake musu shi ɓamɓarewa. A matsayin na ƙungiyar dambe, ina ƙungiyar dambe, a ni gaskiya an kana ɗan dambe, me amfanin kana da lafiya da lafiyar ka da komai kana ɗan dambe baka zo ka tuɓe kaman dambe ba? A in dai na san in dai ka san ba za ka yi dambe ba, ko gidan dambe na ba zan bari ka shiga ba a ranar in dai ba za ka tuɓe ba. A ni rana ɗaya ce na san ran da ana ba ɗan dambe hutu, wannan duniya ce, kowace ƙungiya ce in dai bata mai wannan ba a ranar, in dai bata mai wannan uzurin ba, to gaskiya bata yi halacci ba. Ranar Juma'a ne wannan kaɗai ana iya ware ma ɗan dambe wannan ranar. Ranar ne kawai za a iya ɗaga mai ƙafa. Amma daga ranar ba magana ɗaga ƙafa. Kuɗi ka zo nema, gida na kake, sannan zama na kake yi a matsayina na ƙungiyar dambe. Me tsakanina da kai? Kai mun damba in biya ka. Kuɗin damba na mai damba ne. In ka yi damba in biya ka, ba ka yi damba ba in ki biyan ka. In ka san ba za ka tuɓe ba, ko gidan dambe na ba zan bari ka shiga ba. Amma za ka ga wai nan ga 'yan dambe ga su masu lafiya da ƙarfi malam. Amma wai ɗan damba na jin tsoron ɗan dambe. Wai dan kaka tuɓe a buge ka, to in baka tuɓe ba aka buge ka, kai ya za a yi ka tuɓe ka buga ka buge?
Wai Auta, akwai wani Akwai wani da ya taba yi min, ya yi taba min wannan message, ya turo min ta comment section dina, yake cewa wai shi abin da ke bashi mamaki da kai shi ne in kana dambe, lokacin da kake dambe za ka ta jinjina hannu, za a ta kama duka, amma kai ka ta jinjina hannu ba za ka doka ba.
Dole sai ka buga za ka buge.
A wai amma in ka doka sau ɗaya sai ka kamar da harshashi ne ko harshashi ne. Ya ce shi yana zargin kamar anya ba wani ba harshashi kake sa a nan gaba ba.
Ai kama gaya mai Ali ya cire zargi. Ba daga zargi ba, zargi ba ne. Gaskiya ne. Saboda duk abin da aka yi a fili ya wuce magana wai cewa ƙarya ne ko waye, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Saboda ka dubi yanayin dambe na da ɗan shago, in ka dubi damben ɗan shago ka dubi dambe na, za ka ga irin damben shi nake yi.
Gaskiya ne.
Ɗan shago duk dukan da za ka kawo mai zai iya ta ɗaukewa ya baka lamuni, amma in dai ya buga fa Dole sai an faɗi.
Gaskiya.
To ni tun ina yaro, ni gaskiya tun ina ƙarami na tashi ne a cikin 'yan dambe tsofaffi waɗanda sun san meye damben. Sannan za a ga yawanci ni ko a harkar dambe na ban taso da rashin kunya ba. A ni ban tuɓewa in je in kama babban ɗan dambe ko in je ko abokin dambe na, yawanci za ka ga bana zuwa in kama in dai ba wanda na san muna damben ne a nemi kuɗi ba. Kamar dai ɗan yalan Skido. Ka gani da ɗan yalan Skido, in dai muna gidan dambe ba ruwanmu da wai ko makiɗi ya haɗa mu ko ƙungiya ta haɗa mu, a'a, kawai mu ko a cikin hili muna kawo gari ja abokina ya yi, kawai za mu yi dambe, ba ka ma sani sai dai kaga ana yi. To haka ne, ni na tashi a cikin 'yan dambe ne can tsofaffi waɗanda ba ma kowa ne isansu ba a harkar damben. Ba ma kowa ne 'yan dambe dai irin na nan, gaskiya ba kowa ne isansu ba. To ni na tashi a Ni na tashi daga yankin tun daga Sokoto abin da ya kai Bodinga, ya ɗiba ya kai Bodinga, ya kai Dodoro, ya kai ina zuwa Birnin Kebbi, zuwa can area Gurma ɗin nan.
Eh, kana can wajen yankin birnin Kebbi.
Can area su Mai Takwasara kenan. To duk inda yankin nan inda dai ake dambe a gaskiya babu inda ban leƙa ba.
Wai shi wannan mai din wannan mai tambayar musu ka san abin da ya ce mun? Ya ce shi abin da ya bashi mamaki. Wai ka duba cinye duka irin na Garkuwan Cindo. Cinye duka irin na Garkuwan Cindo. Wai auta ɗaya mar. Shi ya ce abin da ya bashi mamaki kenan. Ya ce ka duba girma irin na Alƙanin Bello. Sai ya ta duka, ya ta duka, ya ta dukan garkuwa, garkuwa bai faɗuwa. Amma wai da suka haɗu da auta a nan Maraba. Wai ɗaya mar. Sai ga garkuwa ya kife. Shi ne yake ta tambaya ce wai wannan wani irin hannu ne.
Ka san yanayin damben ka da na wani ba ɗaya ba ne. Ni ne yanayin dambe na da na kowa ba ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma yanayin training inda aka yi min a harkar dambe, shi Alƙanin Bello ko shi ka tambaya zai gaya ma a gaban shi aka yi. Yanayin dambe na da nasu ba ɗaya ba ne. Sannan shi garkuwa, ni ko da garkuwa ya fara dambe, Allah na tuba, a lokacin ma ni ina cikin dambe. Dai saboda dai lokaci ne, ka san shi lokaci na Ubangiji.
Haka.
Allah ɗaya rana guda zai iya ɗaga ka. Kamar dai yanda muka yi dambe da shi nan, Allah ya ɗaga ni lokaci guda. Amma ko kafin lokacin ni duniya ta riga ta san ni. Saboda sai da na je na yi buge-buge ma ko ina, sannan in zo dambe ta haɗo mu da shi garkuwa. A magana cewa wai dukan da a garkuwa ke ma Alƙanin Bello yana ɗaukewa, wai autan Mamman ya bugai duka ɗaya ya faɗi, lissafi ne. Na ba lissafin damben ai ba ɗaya ba ne.
Mathematics ne.
A ni ina lissafi ne daga bambanci na da mutum. Ya nake da shi, shin dogo ne shi ko gajere ne shi? Ina amfani da tsawona ne. Saboda ina da lissafin damben da yawa. In wannan ta gwabce zan jawo wannan. Haka nake.
Gaskiya ne.
Ka ce dai dogo yana baka wahala a taƙaice kenan.
A ni a ba dogo to waye abokin dambe na dogo wanda kaga ya gagare ni wanda zan buge shi ba da
To auta, akwai wata magana ba da Allah sa da sa ka tuna da ka faɗi wannan lissafin. Akwai wani lokaci da muka yi hira da Ilela, ba zan manta ba, wanda yake cewa kun buga wasa da shi wanda baka jin daɗin damba da shi. Wai ya wannan batu yake?
A'a ba. In dan wannan magana can da farkon zuwa na Maraba, fara fara zuwa na Maraba, ni ban ma san shi ba. Amma taɓa ganin shi ba in ba zuwa na nan Maraba ba. A lokacin ko da na zo nan ina baƙo ne, ba kowa na sani ba, ba da kowa nake, ba kowa nake sakan ma jikina ba ni a lokacin. Sai dai wanda na san muna ɓangare ɗaya da shi, a kamar irin sa watan ɗan Munza su ɗan Ali Bawa 'yan sanda wannan duk za ka iya gani na tare da su. To a lokacin in dan muna taka dambe a lokacin ban kai ƙarfin shi ba, saboda mai ƙarfi ne. To dole ne a lokacin ka gane ban san yanayin yadda damben shi yake ba. Ka san kuma in baka saba dambe da mutum ba, yanayin damben karen da kuka taka dambe da shi dole ne zaka tsaya ka ga shin yaya yanayin damben shi yake. To a wannan lissafin dai ne aka samu akasi. Amma tun daga nan, tun daga wannan lokacin, akwai lokacin da za a ce an haɗa mu dambe da Ilele yau na ce ya haƙuri ko ban dambe da shi, ko ya zo ya kama ni in ce ba zan yi ba. Babu ranai. Saboda duk lokacin da zan tuɓe in dai za a haɗa mu dambe da shi ko ya kama ni zan ce ina yi, shi karan kanshi ya sani. Sai dai kawai dai ka san ita dambe sa'a ce da kuma nuna, saboda shi Ilele ya nuna ƙarfi, ba wai damben ba ce yake da ƙarfi ne yake nuna.
Ƙarfin tuwon dawa.
Yawwa, ni kuma bana nuna ƙarfi, kawai ina nuna wayo na ne.
Lissafi.
Eh, lissafi na ne ke fitar da ni ka ga na yanke mutum kamar mota ta buge.
Auta, akwai wata magana da wani ya ce maka wai kai hatsabibi ne.
Wurin me kenan?
To zan so ka in ji ila maganan nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Akwai Bahagon Mai Takwasara wanda an yi fira da shi a wani kafa da aka fira da shi ya ce wai kai hatsabibi ne. Wai duk sanda ya damba da kai, gashi dai kamar damban ku har yanzu ba kisa ko?
A gaskiya tun damben da muka yi a Katsina da ya buge ni a makara dan ba ta ƙara kisa ba, amma ni na babbagai ya je faɗuwa a zo riƙe a zuwa.
To ya ce wai duk sanda ya damba da kai, wai aljanarsa, shi ya ce yana da aljana, amma wai aljanarsa ta fi taka. Eh, aljanarka ta fi tasa. Wai idan yayi dambe da kai, wallahi sai an ƙara masa ledar ruwa kamar guda uku. Haka ya faɗa ko?
Eh, haka.
Haka ya faɗa ko?
Ni karan kaina na ji wannan firai.
Me gaske wannan batu ne?
A ni aljana da aljana.
Sai an ƙara masa ledojin ruwa.
Ni karan kaina da na ji firai har dariya ya da abin ya bani. Saboda ban taɓa tunanin haka ba. Amma yawanci gaskiya in muka yi damban, muna damben ana tashi bai fa ba.
Kila kai ba za ka san ana ƙara masa ruwan ba kenan.
Wallahi ni ban ma taɓa sani ba in ba firar da aka yi da shi ba. Sannan ni kuma abokin dambe na, wallahi har ga Allah ban taɓa nuna in taka dambe ko in kunsa abin da zan zo in bugi abokin dambe na ya samu matsala ba. Saboda ɗan uwana ne, dole sai da shi zan yi, shi ma dole sai da ni zai yi.
Gaskiya ne.
Akwai inda za mu je, dole shi zan cimma iya lokaci a gidan. A matsayin na zo bako a gidan ya san ni, yan kallo suna jin labari na waɗanda ke gidan. In suka ga na zo, dole za a ce eh, tunda wani na lokaci a gidan, ai shi da wani ya kamata a haɗa su. Kaga shi abokin damben nawa ya san ni, kuma ya san yadda muke dambe da shi. To dole za mu tsaya mu yi dambe ne a matsayin yadda muke a dambe da shi, babu keja. To ni ba na kunsa abu a hannuna wai dan in bugi abokin dambe na ya lalace ko ya samu matsala. In ya samu matsala, gobe da wa zan yi?
Gaskiya ne.
To balle a ce wai ina kunsa guba da a hannu wai in bugi mutum a ce wai an ƙara mai ruwa. A'a, kawai dai lokaci ne. Duk cikin duk wannan bugun da ake yi ya ce an ƙara mai ruwa, duk cikin lokaci ne. Lokaci ne da Ubangiji ya bani. A wannan lokacin da Ubangiji ya bani, babu abin da ba zai iya faruwa ba, komi zai iya faruwa. Saboda in baka manta ba, a nan daidai mun yi dambe da wani yaro na nan, waye ma ake ce mai, wani shagon nan sigari mai ido guda.
Eh, wannan wanda ya rasu nan ko?
Eh, mun yi dambe da shi wani karo a gidan Ali Zuma. Mun yi dambe da shi, ba ma ni ko dukan shi ban yi ba, na dai dafa shi kawai na zo dukan shi ya faɗi, ko taɓa shi hannuna bai ba. To ni ba ko da yaron Ko da Allah ya ma yaron rasuwa, bana garin ma, bana ma daidai, ina Sokoto lokacin.
Ko dai hucin hannun ne.
Dawo wanda zan yi sai na ji an ce yaron ya rasu. Yawanci mutane suna cewa ai Autan Mamman ne ya buge shi, dukan da Autan Mamman ne ma. Kuma da aka bibiye labarin abin da ya kawo har yaron ya mutu, akan ma cajin waya ne. Cajin waya ya je ya ba da, da shi da mai caji ne. Ya je an sa caji, ya cire ₦50 ya ba mai caji, a ₦20 ne ma. Sai mai caji ya ce ba zai karɓa ba. To tsakanin su ne na faɗa ya rigice.
Kwana ya ƙare.
Har mai cajin ya ɗauko abu ya buga mai. Yanda yake jin labari kenan. Haka damben mu da Siraju, farkon damben mu da shi.
Na Manumfashi.
A ba Sirajin sojan kyalle ne.
Siraji sojan kyallu. Wanda na baka labarin damban sa ranar nan.
Farkon damben mu na farko da na buge shi, ai kamar ya mutu.
Ba wanda ya dinga kama ka ba a lokacin a daidai shaken waye mai guguwa mai takwasara ya dinga kama.
Guguwa ne, Eh.
Da ka buge Siraji sai ka je ka kamo shi. Sai ya ce bai ko ba ko.
Sai ce shi kuma ba zai ba.
Eh, sai ya ce ba zai ba.
Eh, ba ai saboda a nuna mai bambancin da ke tsakanina da shi ne. Ai shi yasa har gobe yaro bai raina ni in dai game da harkar damba ne.
Wato kakka ga yaro yana ta irin zumuɗin nan yana danko ka kai kamo shi zaka yi.
A ina. Ai ni a lokacin da ina damba, yaro bai rashin kunya gabana. Idan yaro ya ce zai yi rashin kunya, to ni ke gyara ma yaro zama mara kunya, ni ke gyara mai.
Gyara masa Mun yi wata hirar Shagon Audun Tinga wanda ba zan manta ba. Shagon Audun Tinga ya ce ai kai yaro ne, ai ya san dai ka bige shi dan bige shi ka bige shi, amma Yaro ne kai, duk da haka dai kaza kaza.
Amma ni yaro ne.
Ya kake ganin hannu in kai yaro ne? To ya kake ganin batun nasa?
Hannun ya
A taƙaice wannan kaga shi ya kamata a ma wannan tambayar. Dan ga yaron nan.
A'a, hannun da yaro.
Hannun ne yaro, shi ya fi kowa sani. Ni ba yaro bane a game da shi. Ko a harkar dambe, ba ma wai shi ba. Audun Tungan ma, ba ma wai shi da yake shagon Audun Tunga ba. Audun Tungan ma, marigayin mai gidan shi. Mu shi ne wanda muka taso tare da shi, ba ma wai shi ba.
tare kuka taso da shi?
Eh, balle shi da ya shiga dambe shekaran jiya jiya. Mu shagon Audun Tungan shi ne
Yanzu misali ka riga shi Shagon Audun Tunga don misali yana cewa da ka zo ka fara dan baka a Sokoto a gaban su a lokacin.
A'a, ba. Shagon Audun Tunga, Allah na tuba musu ba ya fara dambe. Ni nan Kano na fara ganin shi ma Lokacin da suka fara dambe da Autan Dan Bunza, damben mota da suka yi, Autan Dan Bunza ya buge shi, suka yi dambe da Mustapha, Mustapha ya buge ni. Nan ya fara ganin shi ma, amma san ma ni Shagon Audun Tunga wanda na fara sani, marigayi, wanda lokacin Yawwa, ni shine na sani, shine muka taso tare da shi a harkar damben.
wanda ya ci mota a Kano.
Ko da lokacin da yana damba ba wai hin ƙarfin mu yayi ba, muna iya damba da shi, amma kuma saboda mu ba mu taso da irin rashin kunya a harkar damba ba, a ba mu kama.
Auta, yanzu ga gagarumin ajo za a yi a gidan Idris Bambarewa.
Yauwa, za mu ce kan mu cinye lokaci.
Wannan ajo da za a yi shi a gidan Idris Bambarewa, wanda an tara 'yan dambe da yawa suna cikin wannan gida. Wani shawara za ka ba musamman 'yan dambe na ɓangaren Jamus wanda suke cikin wannan gida akan yin wasa?
To a gaskiya dai ni abin da zan ce ma 'yan dambe, to kasan kowa dai a harkar dambe yana kowa rayuwar shi ya sani. Amma ni ina ƙara jan hankalin 'yan dambe akan me ya kamata ka yi amfani da lokacinka. Saboda dole in kana lokacin nan ne fa za ka yi ka samu. Kana zaune dai haka ka matsayin ka ɗan dambe baka bugawa, kuma ana kiran ka da ɗan dambe kana ansa sunanka, me amfanin baka fito ka buga ba? Ka zama matsoraci kenan, zuciyarka ta fara mutuwa. Shi makiɗin ya ɗauko kiɗanka, bakin ran shi ya haɗa ka dambe kawai, gurin shi ya ga kayi saboda ya ji daɗi, dan gobe ma an ya ƙara saka kai ya san kai mai zuciya yi ne. Dole makiɗi ma ta nan gurin zai ji, ko da bai san ka makiɗi, saboda damban da kake yi yau da gobe yau da gobe, ya san baka da tsoro, dole shi ma zai so ka.
Gaskiya ne.
To ni jan hankalin da nake ma 'yan dambe, 'yan dambe yanzu dambe ta riga ta zama kuɗi, dambe ta riga ta zama kuɗi. Sorry baba, Allah ƙara ma baba wuta lafiya. Dambe ta zama kuɗi, 'yan dambe ku sai da rai ku nemo suna, dan dai mu mun riga mun sai da namu.
Autan Mamman, misali abu na ƙarshe, Musbahu, ai ina ga za mu karkare musallama Autan Mamman ne
Allah ya ba mu
Wannan program da za mu yi ma Maybe Aliyu mu ja shi zuwa dare.
ko? Sai mu zo mu yi. Eh, wannan program ko?
Saboda wannan program ɗin namu na Autan Mamman kun ga ya ja mana lokaci. Su biyo mu bashi da daddare in Allah kanmu za mu sa fitilu sai mu zauna mu yi wannan sharhin da muke yi da dambe saboda yanayin lokaci.
Masu kallo za ku ji, za mu biyo, za mu yi review duka.
Sannan kuma Musubawu, dan Allah wayanda suka turo min wannan kuɗin a ƙara ba su haƙuri, saboda ban ambaci sunansu ba wayanda suka turo min kuɗin. Ni kuma ka san a rayuwa na ni ban cika irin ambata sunan mutum ba, ko da na san ka zan iya toshe sunanka in kirawo ka da mai gidana. Dan duk mai baka ya fi ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ni wayannan sun gama mun komai, don girman Allah sai haƙuri akan ban kira sunansu ba, amma dukansu masu gidaje na ne. Duk wanda ya baka ya fi ka.
Gaskiya ne.
Sun bani saboda haka sun fi ni. Ina godiya a gare su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, Auta.
Ina godiya, Allah ubangiji ya bar zaman tare.
To, masu kallon mu, kamar yadda kuka sani dai, har yanzu ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake so ya aiko da Autan Mamman sako ko wani ɗan dambe ko dai ma wane ne. To idan kuka duba screen ɗin wayoyinku za ku kalli lambobin wayanmu inda muke sa lambobin waya domin a turo wa shi Autan Mamman sako ko kuma wani wanda kuke so ku aiko wa sako ɗin, ɗan damben kudu ne ko arewa ko kuma gurmaɗa. Ga duk wanda yake da buƙata, Autan Mamman dai ga saƙon da kuka aiko da shi ya iso gare shi. Kuma in Allah ya kama da dare, kamar yadda Musbahu Kano ya ce ku bi mu bashi, za mu saki review mu karanto mu karanto program ne da muke wanda ke muke duk sati, Amma saboda yanzu mun cinye lokacin da Auta, to za mu bar program din sai dare, za mu yi review, mu kawo muku dukkan har waɗanda suka turo kuɗi wancan satin muka ba Autan Mamman, su ma za mu ƙara, za mu faɗi sunan su, mu faɗa, mu ga duniya ga irin abin da suka yi a baya na bajinta da kuma irin wasannin da aka yi satin da ya wuce, da kisoshin da aka yi satin da ya wuce, da abin da ya faru satin da ya wuce, duka zuwa yanzu za mu kawo muku a program da za mu yi da dare.
Program, yawwa, da muka ce Sati. Na bajinta da suka ƙara wa 'yan wasan su.
Masu kallo, ku biyo mu domin kallon wannan shiri namu na dare da kuma lokacin da kuke bamu. Ni sunana Aliyu Muhammad da abokin aiki na Musubawa Kano, muna tare da Autan Mamman kuma kamar yadda muka gabatar muku da farko. Musubawa, me zaka kulle mana da shi?
To abin da zan kulle da shi, ka dai ɗauko ledar nan taka ko?
Eh, na ɗauko.
Ledar kulikulanka.
A kuli kuli.
Ya ba ka so kuli kuli ba kafin mu zauna?
Kuli kuli, Musubawa, ni ba zagi
Na ka sabe kuli kuli kake ne ba. To masu kallon mu da sauraron mu dai.
Ni ba zagi bane, Musubawa.
Muna tare da Autan Mamman a wannan lokaci. Ku biyo mu bashi.
Kamar yadda muka muku alƙawari, in Allah ya so da za ku ji tattaunawa da za mu yi da daddare akan wannan program da za mu yi, saboda duba da lokaci ya tafi, kuma in Allah da daddare ku biyo mu zuwa da safe kenan, za mu ɗoro muku duk program ɗin da za mu yi da daddare.
Wasu ba wai sannan ina jin ya maganar shaddodin nan, na ji an ce eh kana sai da shaddodi.
A da mama akwai shaddodi har da maganin Eh, Masu kallon mu da sauraron mu, na ji daɗi auta da ya tuna da wannan haja tawa, kuma kaga har na manta ina so in kulle.
Kaga autan mu ya ƙara tuna maka da talla da kake da kuma maganin gargajiya auta.
Malam, ina sai da shaddodi, ina yin aikin POP, ina yin sikiridin da fenti, akwai kuma maganin sanyi mai kyau wanda nake ƙara gaya muku, duk wanda yake so ko a garin da kake, in Allah da za a iya turo ma da wannan magani. An ka samu direbobi masu yankowa yankin Kano ko Abuja nan da nake yanzu, in Allah da za a iya baku wannan maganin sanyi. Duk wanda ta yake maraka na sanyi zaka fi tsarar da shi. Muna ƙara gaya muku ku ci gaba da biyo mu insha Allah.
Musu ba abin da na manta ban faɗa ba shine masoyan mu ɗin nan dai.
Na'am.
Mu ma ya kamata mu yi musu godiya ta musamman da sai mun zo
Ai a program din mu yau muna nan yau in Allah ya so ya da
Dan duk wanda, kamar yadda autan mu ya faɗa, duk wanda ya baka ya fi ka.
Ya fi ka, haka ne, ko ina ma dama.
Masoyan mu gaskiya, ko mu ba ku ba mu kuka aiko muka ba yan dambe.
Dambe.
Mun san ku masoyan mu ne.
Yawwa.
Eh, yawwa, to muna yi muku godiya.
Yawwa, ba abin da za mu ce.
Allah saka muku da alkhairi, Allah ya wa dukiyar ku albarka.
Amin, amin.
Allah sa kuma a rabu da iyaye lafiya in suna da rai.
Amin.
Idan kuma Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ya kai haske kabarinsu.
Amin, amin.
Addu'an mu kenan, duk masu ba mu da ma wanda ma ba sa ba mu ma, dukkan muna tare da ku masoyan.
Kowa muna yi masa fatan Insha Allah.
Kowa muna yi muku fatan alkhairi. Allah ya Allah ya yalwata arzikin kowa. Mu kuma kuna nuna mana soyayya gaskiya, kun nuna muna tare da ku masoya, wallahi kun nuna mana one love.
Gaskiya ne. Wallahi kuwa, Alhamdulillah.
Dan kun san dai abin da ya faru a baya da ya wuce ko? Musu bawo to mutanen sun nuna mana one love.
Eh, haka ne. Wallahi
Sai dai ba mu taɓo abokina ba.
A abokinka ai ba na gaya ma abokinka yanzu ya riga ya abun nan ba.
Kulikulin zai aiko.
Na ji shi turo ma da kulikuli da kanka je da kulikuli kana yawo da ita.
Na ga shi aiko.
Da na so ka shigo da ita program na dan gaya wa masu saurare wannan kulikulin Aliyu, na ga dai su baya katuwar jaka kake yawo da kulikuli a ciki. To ban san kai ko kowa ka gada ba kan
A to ina ga Mansur na gada.
Maganar tabaran nan, ka san ka ce eh ali kyamara eh.
Yau a samu masa yau a wata mamman, haka nake so, ya kamata a samu ma gilas saboda mun ga idan ka ya fara Kwamfuta ta fara lalata ma ido kai ma.
Kwamfuta ne. Gaskiya ne.
Saboda haka aka yi masa gilas. Kaga mu dai da yake mu yanzu muna yan shekara kusan 30 da wani abu, idan mu taran garam garam, to amma shi da idan sai ya fara ja, to kaga shikenan sai a samu masa gilas. Wato mamman ma ya ba da gudunmawa, za mu nemo masa irin medical ɗin nan da ake faɗa dan ya sa.
To wasu kallo wasu kallo, mun gode, Allah saka da kai.
Mun gode masu kallon mu, A koda yaushe biyo Sai kun ji mu da daddaren Allah.
Assalamu alaikum. Sai kun ji mu da daddare.